Ibn Jarir ma yaqamu wa katil ittifaq ala hada. Wato Ibn Jarir al-Tabari, sarkin masu tafsiri, ya ce yana ganin duk malaman tafsirin duniya gaba ɗaya sun yi ittifaqi cewa ke bantaccen rahmar Allah to ta mu'minai ce ranar tashin kiyama, wanda ba su ba ya shiga ciki. Wa bi tafsir ba'd salaf ma yadullu alayhi. A tafsirin da magabata suka yi, akwai abu da yake nuni ga wannan fasara ta Malik ibn Kathir, wato ba Ibn Jarir al-Tabari, kama qala Ibn Kathir, kama da Ibn Kathir abun Shami ya nuna, wa yadullu lahu al-athar al-marwi an Isa. Akwai wani athar da aka rawaito daga babban malamin Malam Isa, kama daga ibn Isa Tirmidhi, kama da kana Ibn Kathir wa ghayruhu, annahu qala alayhi salatu wassalam: ar-rahman Rahman ad-dunya wal akhirah. Shi Allah mai rahama ga wanda sifar ta a alif da nun, Rahman shine Rahman dunya wal akhirah, ar-rahim rahim al-akhirah, mai rahama kuma mai rahama ranar lahira. Wa qad ashara ila hadha alladhi dhakarnahu. Yace akwai inda yake nuni ga wannan abin da muka nuna, da ya ce ar-rahman ala al-arshi istawa, lahu ma fis samawati.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Wato ar-rahman ala al-arshi istawa, shi Allah mai rahama akan al'arshin sai daidaita, wato ko sama da al'arshin sai daidaita. Dan an ce akan al'arshi, wato yan tawili, ya ƙoƙarin neman dodoro, yan neman kakale-kakale, wanda suke nema su ce Allah yana ko'ina, so suke a nan su ce wani ce Allah yana kan al'arshi doron. Ba haka muke nufi ba, haka malaman suna suke nufi. Abinda malaman suna suke nufi da ar-rahman ala al'arshi, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshinsa, daidaitar da ya daidaita da shi ba sani ba. A wani ce sun mastawa ala al'arshi ar-rahman fas'al bihi khabira. Shi Allah ya daidaita akan sama al'arshinsa, shine ar-rahman mai rahama. A fadakar istiwa a bismihi ar-rahman, sai ya ambaci daidaito da sunansa mai rahama, li ya umma jami'a khalqihi. To lura da wannan gefen, ko san me yasa wato aka kawo magana Rahman a cikin fasarar ar-rahman ar-rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahman, to kuma sai ka su ay sun mastawa ala al-arsh ar-rahman. Me yasa ya kawo shi? Sannan yana da ta saboda al'arshin sa shine wa ar-rahman. Al'arshin sa babban ya mamaye dukkan komai. Al'arshin Ubangiji ya mamaye dukkan komai gaba ki ɗaya. To tunda al'arshin sa ya mamaye komai, a ƙarƙashin sa yake, kuma sannan shi akan al'arshi ne da rahama ta rage wani kenan. Ko ina fata ku gane da mai ar-rahman. Shi yasa ya ce ar-rahman ala al-arshi tawa, shi Allah mai rahama akan al'arshi da da ma da ɗalibai suna gane. Kada ki ta magana ba ku fahimta, amma ba ku fahimta ba ku gane. An ce shi mai rahama, rahama nan tasa ta kowa da kowa ce a nan gidan duniya. Menene dalili? Saboda ta kare da alif da nun, ar-rahman, ga alif ga nun, saboda take nuna cika. Kamar a ce abin nan zamtar al-ina'u bil ma'i wa kana al-ina'u mal'an, ko ba ka ba? Akala Haruna min at-ta'am wa shari'a fa kana shahara shab'an. Akala shariba nadifi min al-ma'i wartawa fa kana Rayyan. Kaga ya kare da alif da nun, wato alif da nun yana nuna cika. To rahmar Ubangiji cikakkiya ce a nan gidan duniya. To da ya kawo daidaiton alashi da ya rawa dukkan komai, da ya girma dukkan komai, ya mamaye dukkan komai, ya shirya komai, sai ya ce a rahama shi ne mai rahama. Dan nuna maka rahama ta ko na Allah ya shige ta, dan ta kowa za ta ba. In kai masa biyayya baka, in ka ki masa biyayya ma ya baka, dan rahama ta sace. Kun bai ce da abin yake. A wani wuri Allah ya ce: awalam yarau ila tayri fawqahum saffat.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن.
Allah ya ce a walam yarau, shin ba sa gani? Da kai ake, da ni ake, da kowa ke, da mu da mu. A walam yarau ila tayri fawqahum saffat, ba sa ganin tsuntsu a sama da su ya miƙe, ko kuke sassa baya kaɗawa, wa ya karɓi wani lokaci kuma ya danke yana son ya tafiya. Me yasa kowa ya aka yake irin wannan aikin? Ya miƙe su ya ki kaɗawa kuma ya je inda yake so, ko ya kaɗa ɗin kuma ya je inda yake so, ko ya riƙe su kuma ya sauka, ya sauka inda yake so. Waye yake riƙe masa su? Ma yamsa ko wannan illa Ya safat da riko da yake wa hukukin sai danki wa qala za ta bi yau sama ko a cikin sama. Wa min azhar al-adilla bi zalika qawluhu ta'ala, dalilin da yake nuna mana wannan a fili ƙarara inda Allah ta ar-rahmanu 'allama al-qur'an.
الرحمن
Shi Allah mai rahama, wanda rahamarsa ta haɗa kowa da kowa, sai ya yi
علم القرآن.
Allama al-qur'an, shi ne ya karanta da wannan al-qur'ani da aka sauka da ya haɗa kowa da kowa, na gabas da na yamma, na kudu da na arewa. Ni kama wannan ma wani ɗauka sai mu ɗauki ma mushtaqqin bil ibtila'i. Al-qur'an shi ma ya ƙare da alif da nun, ya nuna cikin duniya kudu da arewa, gabas da yamma. Ba da al-qur'ani ya rage ko ya rage ko ina ya kai, sai dai in ka ƙi bi, sai in ka ƙi yadda da shi, amma littafin naka ne. Shi ko ya yi daidai da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bu'ithu ila nasi kafa, an aiko zuwa ga duniya gaba gida. Wa kana nabi qawmi wa ila qawmi khassa, amma wani annabi ana aiko shi zuwa ga mutanensa kawai, duka zuwa gaba ɗaya ka aiko ni. Alqur'ani ya haɗa kowa da komai. Shine Allah ya ce allama alqur'an, wanda ya karanta da ilmantar da wannan alqur'ani. Wato bayan ya ilmantar da alqur'ani sai ya yi malami.
خلق الإنسان.
Allah ya ce khalaqal Da dogon da gajeren da mai kaurin da siririn, da na Madina da na Tabuka, da na Makka da na Ta'ifa, duk kowanne da na Nijar da na Najeriya, duk na kawo su za su. Yana ba ta gani sai ya ce amma kuma wa nakhla ya ce menene? Za ta da kuma abocin, wato abin nan kwasba, ma abocin kwasba. Menene kwasba? Irin abin da yake fitarwa na biredin nan shine kuma al'umma abin da yake fure daga nan ɗaya yake fitowa. Kowanne yake nan irin furansa daban, irin yayansa daban. Za ta aka iri daban-daban da an na maka ƙarfin iko, wato a ƙasar na wata bara hamaniya irin ta Ubangiji. Ƙila ruwan da suke tsotsa ba iri ɗaya ba, amma kuma su fitar da itacen iri ɗaya, ƴaƴan kuma su iri daban-daban. Wal haqqu.
والحب ذو العصف والريحان.
Allah ce wal haqqu, akwai ƙwaya ta wazul asma wacce fasawa take da ƙaiƙayi, wa raihan da abu mai ƙanshi. Sai a wata duka mun shi da dan adam, wanda za ka taɓa wani ka ji daɗi, wani ka ji ƙanshi, wani ga daɗin ga ƙanshi, da kamar giginya. Ina ba ta gane ko in ka taɓa ga daɗi ga kuma ƙanshi, akwai wanda ba daɗin kuma ba ƙanshi, kamar muna ke ko. Sai Allah ya ce mun ne ba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗannan ni'imomin na Ubangiji kuke karyata, ya ku mutane da aljannu? Wannan gurin akwai yawan kafa kasira, wata daga gajeruwar tsaya. Akwai ayoyi da suke karewa da wasu alamomi na tambaya a gurare daban-daban cikin Alkur'ani, kamar da ya ce kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
To kun ga wannan, wato nan ba wai muna cikin tsarin tafsiri, wani darasi ne muke so mu kawo daban. Ku lura da shi. Wala ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran man yatikum bima'in ma'in. Me muke faɗa da can? Da ce Allahu rabbul alamin. Yana fatan gani. Da wannan kalmar ita wato abin nan ce hadisi ne da ya zo akan da'if. Amma malaman Qur'ani da ulumul Qur'ani da tafsiri sun ɗauke shi ana aiki da shi. Bayan wannan, wato in ka koma cikin suratul Qiyama, a inda Allah madaukakin sarki ya ja hankali akan halittar ɗan adam da ma halittar suratul Qiyama ko inda yake cewa
ما أغنى عني ماليه.
a ana ma ina zuwa kana a ya hasabul insanu an
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
da kawace ta gaba a ya hasabul insanu
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
alam.
ألم يك نطفة من مني يمنى.
Wannan ko me ake faɗa? Alam ya kula wata min maniyin yumna. Me ake cewa? Shin ba mani ba ne wanda ake jefa cikin ruwa? Ya ce bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Ba ka ake faɗi ba. Bayan wannan in ka tafi can cikin suratul abunan ti, wato ya ce alaysa Allahu.
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Me ake faɗa a nan gurin shi ma? Na ala zalika. To duka waɗannan gabaki ɗaya malaman hadisi waɗannan guda uku da sauransu sun ce dukansu ba su inganta ba tsarin ilimi na hadisi. Bai mana wuri a nan gurin. Amma malaman Qur'ani, malaman na ce malaman Qur'ani, malaman tafsiri, malaman ulumul Qur'ani, duk hanyoyin da za su zuwa wasu waɗannan kalmomin sun inganta ko suna da kyau, ko da ba su kai ƙarfi irin na malaman hadisi ba, su suna yi. Amma malaman hadisi sun ce dukansu masu rauni ne. Wacce ce aka samu mai dama dama? Fa bi ayyi ala'i rabbikum tukadiban. Sai manzon Allah ya kalli sahabbai sun yi shiru, ce ya na gan kun yi shiru, aljanu sun fi ku amsa mai kyau. Sai ko wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sai suka ce to me aljanun suke faɗa? Sun sai zuwa wani cewa in an ce fa bi ayyi ala'i rabbikum tukadiban, ce la bi ayyi shay'in min ni'ami rabbina nukaththibu wa lakal hamdu. La bi ayyi shay'in min ni'ami rabbina nukaththibu wa lakal hamdu. Abin da aljanun to wannan riwayar malaman hadisi ma sun sallama, sun ce tana da kyau. Ya shayi kawai na kawo shi yasa nace za mu fita daga cikin darasin dan wannan. Ina fata mun fahimci wannan ko Allah ya mana dace. Wato muna magana akan rahama ne. Wa qala ta'ala, a wani guri Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima fa khassahum bismi rahim. Ya keɓe mu'minai kawai da sunan rahama shi kadai. Fa in qila kayfa yumkinu al-jam'a bayna ma qarrartum wa bayna ma ja'a fi du'a al-ma'thur min qawli sallallahu alaihi wasallam. Ya za ku yi ku haɗa wannan, wato an ce arrahim mai wal akhirah wa rahimuhuma. Shi Allah shine rahmanud dunya. Kaga shi kuma Rahman ne, ga alif ga nun din. Rahman ne na duniya da lahira, kuma rahimuhuma, ko mai tausaya musu, mai tausaya a duniya da lahira. Fa zahir bil jawabi, wallahu a'lam, anna rahima khasun bil mu'minina kama zakarna. Rahman nan da aka ce rahim ɗin nan ta mu'mine ce kawai, lakinnahu la yahtassu bihim fil akhirah. Wato rahmar ba ta ke banta gare su a ranar lahira, bal yashmalu rahmatahum a fi dunya aidan. Rahmata su a nan gidan duniya mata mu'mina tana zuwa duniya, waɗanda ba su ma samu. Wa yakunu ma'ana rahimahuma rahmatuhu bil mu'minina bihima. Rahama da zai wa mu'minin duniya da lahira, ta kafirai kuwa a duniya kawai, amma su mu'minai kuma duniya da lahira za su samu rahama. Wa dalilu ala annahu rahimun bil mu'minina fid dunya, dalilin da yake nuna shi Allah mai rahama ne a nan gidan duniya aidan, anna zalika huwa zahir qawlihi ta'ala, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Allah ya ce huwa alladhi yusalli alaykum, shine Allah wannan wato da yake muku addu'a, domin salati daga Allah addu'a yarda ce, yake muku gafara. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, haka nan mala'ikunsa su ma suna nema muku rahama gurin Ubangiji. Yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, dan Allah ya fitar da ku daga cikin duhun kafirci da duhun zalunci da duhun munafurci da duhun fasikanci, wato ya game da ku zuwa ga haske na imani. Wa kana bil mu'minina rahima, lalle shi Allah mai ga mu'minai mai yawan rahama ne, mai tausayawa ne. Li'anna salatahu alaihim wa salatul malaika ikhrajuhu iyyahum min adh-dhulumati ila nur. Rahama da sallar da addu'a da Allah yake yi da mala'iku ga mu'minai shine fitar da su daga dubbai ila nur, zuwa haske, rahmatul bihim fi dunya, rahama gare su ko dan rahama gare su a nan gidan duniya. Wa in kana sababin rahama fil akhirah, duk da cewa dalilin rahama daga lahira ne. Kazalika qawluhu ta'ala, kamar inda Allah ce laqad taba Allahu 'ala al-mu'minina wal muhajirin.
لقد تاب الله على المؤمن لقد تاب الله على النبي والذين لقد تاب الله على النبي والذين آمنوا.
'Ala an-nabi as laqad taba Allahu 'ala an-nabi. ولقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم
والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم.
ثم تاب عليهم.
ثم تاب عليهم ليتوبوا.
ثم تاب عليهم.
ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Yawa. Wanda kake nema tana aya ta biyu, haka yake Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Allah ya ce laqad taba Allahu ala nabi, hakika Allah ya gafarta wa annabi, ya karɓi tubarsa.
Allahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, in ma yayi wani laifin Allah ya yafi.
Na gode.
Wal muhajirin, ba shi kadai ba, da muhajirawa. Da ni da kai da mun yi imani Abubakar ya kaura, Umar ya yi kaura, Usman ya kaura, Ali ya kaura, Talha ya kaura, Sa'ad ya kaura, Sa'id ya kaura, Abdurrahman, sauran sahabbai. To Allah ce ya gafarta musu kuma sun yi laifi. To kai kuma ka zage su ba. Allah ya ce ya yafe, laqad taba Allahu ala nabi wal muhajirin. Ya yafe wa annabin, ya yafe wa muhajirawa, ba ma su kai wa nasara da mutanen Madina. Yana ba ka ce mutanen Makka kare aka yafe wa Badar, to har da na Madina. Wal ansari alladhina tabawu, wanda suka bi manzon Allah bi sa'atil usra, a lokaci mai tsanani, min ba da maka da yazigu qulub fariqin minhum, ko min ba da maka da tazigu qulub fariqin minhum. Duk da cewa wasu zukata na wasu su sun kusa su kauce saboda tsananin tsoro da firgici, tafiyar mai nisa ce, yaƙi mai wahala ne, ƙwararrun yaƙi ne za a iya faɗa, ga kayan yaƙi, ga dukiya, ga ƙarfi, ga kuma sanin makama ta yaƙi. Ko kuma daga nan za ku tafi a matsayin ku na 'yan kaɗan, ba kayan yaƙin, ba dukiya, ba iya yaƙi. Wato wasu zukatan sun firgita, wasu ma suka ce su kan gidajensu ya zama al'aura, inna buyuta na aura. Eh, Allah ya ce wa ma bi auratin in yuriduna illa firara. Ba gidajen ba gidan bai rushe ba, su suke su gudu kawai. Shine Allah ya summa taba alaihim, duk da wannan Allah ya karɓi tubansu ya yafe musu. Innahu bihim, lalle shi Allah gare su rabuhu mai tausaya da rahimu mai jin kai.
Wato kenan rahimun din khasun bihim, banda wanda ba su ba. Ina fata an gane ko. Fa innahu qad jaa bi bil bab al muta'alliqa bir rahim al mujawara al dhamir al waqi' ala an nabi sallallahu alaihi wasallam innahu bihim raufur rahim. Wato raufun rahim, rahim din sai ya samu shi ma ya samu faɗuwa ta rufu a guda biyu saboda mujawara. Wal muhajirin wal ansar, ya samu kuma rahama ta muhajirawa da Ansarawa, da tuba da duk wanda ya bi su shi ma zai samu irin wannan rahama. Wa tawbatuhu alaihim rahmatan fid dunya, tubar da Allah ya karɓa ta waɗannan bayan Allah muhajirawa da Ansarawa a nan gidan duniya, wa in kana sabu rahmatun fil akhirah wal ilmu inda Allah. Duk da cewa dalili ne da za su samu wata rahmar kuma a ranar lahira gurin Ubangiji Allah kaɗai ya barwa kansa ne. A shayi Allah ya ce ar-rahman ar-rahim, mai rahama mai jin kai. Shi Allah mai rahama ne mai jin kai. Wannan rahama tasa a nan gidan duniya ta haɗa kowa da kowa. In ka yi wa Allah biyayya ya baka, idan ka yi wa Allah biyayya ya baka, in ka yi wa manzon Allah biyayya ya baka, in ka yi wa manzon Allah biyayya ma baka rahama ranar gidan duniya. Idan kuma wato ka zama macin amana ma da ya baka, idan ya zama kai fasiki ne ma ya baka, in mai cutar mutane ne ma ya baka. In ba haka ba, in ba da rahmaniya ta Ubangiji ba, yaushe mutane suna sallah a masallaci, mutane za a je a buɗe musu wuta a kashe mutum sama 150. A bi gida mata suna dafa abincin buɗe baki a je a kashe su. In ni ne, inda ni, inda Allah ya yakan zama wani wani ne, wato a ɗan sa ɗan ra'ayin da manufar a jikin wani, a ce an ɗan makala a zuciyar wani, ko kai ne ya kake jin za ka yi? Ai waɗannan mutanen ba su ba, wato wanda ya haifi kakansa ma ba zan gafarta masa ba.
Allahu Akbar.
Ina ba zan gane wanda ya haifi kakansa ba zan gafarta masa ba. Ko sannan nan gidan duniya kyalle shi, bai mana kille shi gama da shi. Me yasa irin waɗannan musiba? Wannan rashin tausayi ne wannan. A dinga kashe mutane ba gaira ba dalili. Me ake nema a duniyar? Me ake so a samu? Shin a rayu kenan har abada? Wanda ya kashe mutum zai zauna a duniyar har abada ne? Ya kashe. Ar-Rahman Rahim. Shi Allah mai rahama ne na duniya da lahira. A nan gidan duniya kun yi barna ya rahama mu, sannan amma a lahira kan kwalelan ku. Ar-Rahim, Rahim, Rahim, Rahim bil mu'minin wa kana bil mu'minina rahima. Yaya kuma sifarsa ta gaba take shi Allah?
مالك يوم الدين.
Me muke yi masa?
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allah ya ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ko maliki yawmiddin, sarkin ranar sakamako. Wanda jiya mun yi magana akan bainal maliki da maliki. Ina fata an gane ko? Kun san matsayin maliki, kun san matsayin maliki. Wato maliki mamallaki, maliki kuma sarki. Mamallaki ranar sakamako. Wato menene ranar sakamako yawmiddin ɗin nan? Shine a wata aya can Allah ya ce wa ma adraka ma yawmuddin.
وما أدراك ما يوم الدين.
Shin menene ya sanar da kai abin da ake kira yawmuddin, ranar sakamako? Sa'an nan ya ce
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Thumma ma adraka ma yawmuddin. Sa'an nan wa sanar da kai abin da ake kira ranar sakamako? Ina ta wace ce?
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا.
Na'am.
والأمر يومئذ لله.
Allah ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da wata rai ba za ta mallaki a wata rai wani abu ba, ba za ka iya agaza wa kowa ba kenan. Wal amru a wannan rana yawma lillah, wannan ita ce ranar sakamako, ita ce yawmuddin. Ina fatan kun gane ko. Wal amru yawma idin lillah, ana al marad bid din fil akhirah al jaza, shine ranar sakamako. Min qawluhu ta'ala yawma idin yuwaffihim Allah.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق.
Na'am.
ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allah ya ce yawma idin, a wannan rana ko wannan wuni, yuwaffihim Allah dinahum al-haq, Allah yana cika musu addinin su na gaskiya, wato ya musu sakamako na gaskiya. Wanda ya kyakkyawa a sakanta masa da kyakkyawa, wanda ya mummuna a sakanta masa sakamako mummuna, wato babu zalunci. Yuwaffihim Allah dinahum al-haq wa man ya'mal mithqala dharratin
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Na'am. Wa man ya'mal.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda dai ya aiki da dai ƙwayar zarra na alheri zai ga sakamakon wannan abu da ya rana tashin kiyama. Wa Man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aiki daidai ƙwayar zarra na sharri zai ga sakamakon sa ranar tashin kiyama. Ai jaza'u amalihi bil zai ga sakamakon ayyukansu ta hanyar adalci. Shi yasa ya ce iyyaka na'budu, gare ka kawai muke bauta. Iyyaka na'budu, gare ka kawai muke bauta. Kuna taqdimu ma haqqu ta'khir, in ji malamai. Ai na'budu iyyaka, duk inda iyyaka zo fi mahallin nasab ce. Ɗaliban larabci ku gane wannan. Iyyaki a'ani wasma'i ya jara, iyyaki a'ani wasma'i ya jara, iyyaki na fi mahallin nasab muqaddam. Kana duk inda iyyaka ta zo fi mahallin da take zuwa. Dan kace a ma kallama illa iyaya, bai yi wa kowa magana ba sai ni. Wa ma kallama illa iyahu, aw illa iyahuma, aw illa iyahum, aw illa iyahunna, aw illa iyakuma, aw iyakum, aw iyakunna. Fi mahallin nasib yake zuwa. Ina fata an gane. To nan aka ce iyyaka na'budu, gare ka kawai. Wato iyyaka mabani ala al-fathati fi mahalli nasab wa maf'ul bihi muqaddam. Na'budu fi'l mudari marfu wal fa'il damir mustatir taqdiruhu nahnu. Iyya maf'ul bihi muqaddam mabani ala al-fathati fi mahalli nasb. Kamar yadda muka faɗa, ina fata an gane. Ashara bi hadhihi al-aya al-karima ila tahqiqi ma'ana la ilaha illallah. A wannan ayar wato ya nuna mana ma'anar la ilaha illallah, iyyaka na'budu nan ba wani abu bauta da gaskiya sai Allah. In an ce maka ina take, ka ce iyyaka na'budu, gare ka kawai za mu bauta, kenan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ina fata gane. Li'anna ma'anaha murakkabu min amrayn, nafyun wa ithbatun, korewa ce da tabbatarwa. Fa nafyu khalqu jami'il ma'budat ghayr Allah ta'ala fi jami'i anwa'il ibadat. Wato korewa da aka yi, wato dukkan wani abun bauta wanda ba Allah ba daga nau'o'in abubuwan bauta gaba ɗaya an cire shi, an cire shi, khalu an cire shi. Wal ithbatu, tabbatar kuwa, ifradu rabbus samawati wal ardi wahdahu bi jami'i anwa'il ibadat. Wato kada ita ubangijin samai da kasai wanda shine Allah da dukkan nau'o'in ibada. Wa qad ashara ila an-nabi min la ilaha illallah bi taqdim al-maf'ul alladhi huwa iyyaka. Wato iyyaka din shi ne yake nuna wannan an kore ba wata bauta sai ga Allah. Wa qad taqarrara fi ilm al-usul, ya ba cikin ilimin usul al-fiqh fi mabahas dalil al-khitab, cikin wani mabahasi da ake kiransa dalilul khitabi alladhi huwa mafhumul mukhalafa. In an ce iyyaka na'budu, kai kadai za mu bautawa, menene mafhumul mukhalafa ko dalilul khitabi? Kenan la na'budu ghayrahu, shine ma'anar abun. Da wa bil ma'ani fi mabahas al-qasri, a cikin ma'anoni kuma masu ilimin balaga su wato hasr ko qasr da suke kiransa, anna taqdim al-ma'mul min sigil hasri, wato gabatar da maf'ulun bihi daga cikin siga ce wato ta takaita magana, iyyaka a'budu, gare ka kawai, kamar inna ma ce hasr ne, an takaita ga Allah kawai. Wa ashara ila al-isbati bi qawlihi na'budu, muna bauta, wannan kuma an tabbatar. Wa qad bayyana ma'ana har mushar ilayhi huna mufassal fi aya ukhra, kamar yadda zuwa cikin faɗin Allah da yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wannan kuma umarni ne daga Allah yayi, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wannan da ya halice ku, wallazina min qablikum, da wadanda suka wuce kafin ku, la'allakum tattaquna, hakika za ku tsare kawunan ku wato daga azabar Allah, ko za ku tsare dokokin Allah. Dan la Allah hakika take nunawa in ta zo a ko'ina. Yace ubudu rabbakum, shi kuma a ce muka ce iyyaka na'budu, ya yi mana umarni ya ce mu bauta ta masa, mu kuma ce shi muke bautawa. Mun tabbatar kenan ko? A wani guri Allah ya ce wala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, bi ma'ana kar ku bauta wani daban wanda ba Allah ba, wa antum ta'lamuna, alhalin ku sani. Iyyaka na'budu, gare ka kawai muke bauta. Ina ba ku gane ko? Iyyaka na'budu wala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun. A wani gurin Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce wa laqad Ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika mun aika kowace al'umma manzo. Wato nan aka bar manzon ba su manzo, tunda kowace al'umma da manzanta. Mun aika musu manzo, manzon idan ya zo ga yadda yake cewa an i'budullah ko an ubudullah. Wato an ubudullah wa qul an zahidin kayfa rattala. Suna ce an ibudu ko wa dhammaka ula sakidain li sakin wa dhamma luzuman fi kasruhu fi nadin hala. Yudhammu luzuman kasruhu fi nadin hala. Wato yudhammu luzuman kasruhu fi nadin hala. Fi da malam Hamza, nadin malam Hashim, malam Sabu, hala da wa su suke ce ani ibudullah. Amma sauran malamai fa anu ibudullah. Wato wannan dhamma din ita take zarcewa, su kuma yasu mai da ta kisra. Ina fata mai gina ya tafi nadin hala. Ani ibudullah ko anu ibudullah, ko bautatawa Allah. Kowane matsayin zuwa abin da yake faɗa kenan, ku bauta Allah, ko kuma nan muka ce iyaka na'budu. To haka zan manzon suke faɗa. Sannan wani ta dubu tsago, ku bar kar ku bauta wani daban, ko kar ku bauta wa wato gumaka, tunda mun ce iyaka to gare ka kawai kenan, ba mun bar gumaka kenan. Isbatun wa nafayn. Da kuma faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa faman yakfur bi taghut wa yu'min billahi.
ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Faman yakfur bi taghut, wanda da ya kafirce wa gumaka, wa yu'min billahi, ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, wannan yayi riko da igiya mai ƙarfi, wanda ya bauta wa Allah ya bar bautar gumaka, bi ma'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu tsaya ma iyyaka na'budu kawai. Wa man yakfur bi taghut wa yu'min billahi, wanda ya kafirce gumaka gaba ɗaya yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Iyyaka na'budu. A wata aya ya ce fa man yakfur bi taghut wa yu'min billahi, wannan dukan su isbati ne da nafai. Iyyaka na'budu kalma ce ga ta kamar guda ɗaya, amma mun kore mun tabbatar. Iyyaka kawai gare ka na'budu muke bautawa, wani ba ba za mu bautata ba. Na fahimta wa isbati, ina fata an gane. A wani wuri Allah ce wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumi innani bara'un.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Allah ya ce wa idh qala Ibrahim li abihi, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake gaya babansa cewa innani bara'un, lalle ni na barranta min mata abuduna, da abin da kuke bauta, ba zan bauta musu ba kenan. Ko kuna bauta wani Allah, ni ko ba zan yi ba. Wato ka ga nan iyyaka na'budu kenan. Sai ya ce wa zan bauta?
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Wato na'budu kenan, illa alladhi fatarani, sai wannan da ya halice ni. Wani ne ya halice ni? Allah. Iyyaka na'budu, gare ka muke bautawa. Illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, shine zai shirye da ni inji Allah. Wa ka qawlihi ta'ala, kaman faɗin Allah da yake cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko wani manzo kafin kai ba ya Muhammad. Sai dai wannan manzon da Allah illa nuhi ilai, sai mun yi wahayi zuwa gare shi. Wahayin da muke masa shine annahu la ilaha illa ana, ba wani an bauta da gaskiya sai ni, iyyaka na'budu fa'budu ni, ku bauta mu. Ina ba ta gane ko? La ilaha illa ana, ai la ma'budu bil haqqi illa ana, fa'budu ni, ku bauta, iyyaka na'budu, gare ka muke bautawa. Haka nan faɗin Allah da yake cewa was'al man arsalna min qablika min rusulina.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Allah ya ce wasu ka tambaya dai ka ji, wasu alman arsalna min qablika, manzon annaba ke ga nan to ina gare ni da kai. Wasu alman arsalna min qablika min rusulina, ka tambayi waɗanda muka yi aiki kafin kai cikin manzanninmu da muka yi musu aiki. Alhaji Idris, Alhaji Idris, wasu alman arsalna min qablika min rusulina, ya al'amari yake? Gaya mana. Ai sai kai bayani ba. Wasu man arsalna min qablika min rusulina me yake? Wato waɗannan ayoyi Manzannin tambayi suka yi a da ana min dun rahama ala ta duba mun sanya wani daban wanda ba Allah da rahama ba abota masa. Iyyaka na'budu. Ina fata kun gane ko kun sanya kowa da za a bauta masa sai shi Allah. Saboda haka shi kadai ne. Iyyaka na'budu, sai kuma Allah ya ce ne daga gaba.
وإياك نستعين.
Wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman agaji da taimako ya Allah. Ai la natlubu al-auna illa minka wahdak, ba ma neman wani agaji sai a gurin ka kai kadai. Ya anna al-amra kullahu bi yadika wahdak, domin dukkan al'amuran gaba ɗaya hannun gaskiya Allah. La yamliku ahadun minhu ma'aka mithqala dharrat. Duka cikin al'amuran da ke cikin samai da kasai na taimako ko agaji ko ba da wata nasara ko kuma rashin ta, cikin samai da kasai ba wanda yake da dubu ko ƙwayar ƙasa ko ƙwayar jan kiyashi da yake iko da shi, ko yana da wake da shi Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman agaji. Duk wanda ka nemi agaji a gurin ba agaji lura ba agaji duniya ba. A nan gidan duniya yanzu ina jin gumi ga ɗan hanci ce malam kamar lala ɗan mai kuma hanci da ɗan abun share gumi kamar laifi ne? A'a, amma abin da yake na Allah ne a barwa Allah kayansa. Ina fatan gane ko abin da yake ikonsa ne a bar masa. Ba ni da lafiya in nemi rashin lafiya gurin wa? Ba ni da naira ina so dan aljihu na nema cike irin na kowa gurin wa? Ruwa babu ya dan yankewa za mu nema a gurinsa. Shugabanni suna mana zalunci, gurin wa za mu nemi agaji? Malamai sun ki faɗin gaskiya, gurin wa za mu nemi agaji? Mutane in mun yi wa'azin ba sa yarda, gurin wa za mu nemi agaji?
Allah sa gama lafiya.
An gane? Iyaka na wa iyaka nasta'in, gare ka muke neman agaji ya Allah. Wato ba ma neman taimako a gurin kowa in ba kai ba. Wa hadha al-ma'na al-mushar ilayhi hahuna mubayyana wadihan fi ayatin ukhra. Wannan bayanin da aka yi a nan, wato an bayyana shi a wasu ayoyi daban inda Allah ya fa'buduhu wa tawakkal alayhi.
فاعبده وتوكل عليه.
Fa'buduhu, ka bautata masa, kai ka bautata shi Allah mahalicin kowa da kowa. Wa tawakkal alayhi, ka dogara gare shi. In ka dogara gare shi zai biya maka bukatarka. Ina fata an gane ko? A wani wuri ya ce ba in tawallaw fa qul hasbi Allah.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Alaihi tawakkal. Fa in tawallaw, idan kai kira ko kai wa'azi ko kai gargaɗi ko kace a nemi taimako a gurin Allah wasu suka ki, ba kul ka ga musu hasbi Allah, to ni Allah ya sarmu. La ilaha illa huwa, ba bauta da gaskiya sai shi. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi mai girma. Saboda haka masu zuwa gurin bokaye, mun ce kada ku je gurin bokaye. Mai ba da agaji shine wa? Mai ba da waraka shine wa? Mai ba da sa'ar shine wa? To shi boka inda ya san inda sa'ar take, kana jin zai barka kaje? Wallahi in ya san gobe idan an fita aka yi nan za a samu miliyan 10, yana jin in dai ƙarfe 7 ya ce ma ka fita, wallahi tun ƙarfe 11 dare zai fita. Kafin ka farka daga bacci ya ko ba haka nan ba ne? To saboda haka dan ƙarya banza kawai wani mutum ya je makale a turai shine mai ba da sa'a, sai kuma da ke ɗan rudu ne ka je ka yadda. Allah ya tsare. To ku yadda da ku lura da wannan saboda rudewar 'yan Najeriya. Wai babun nan fa ya boka yan haka ga inda yake ɗaukowa ne. Ban san yanzu da ke abin ya rikice ba ko gwamnatin kafirci ta tafi. Ko da yake ba wata gwamnatin musulunci guda ɗaya, amma dai wato gwamnonin ko shugabannin ko kuma jagororin da suka ɗaure wa irin wannan sharrin gindi ba su mafi yawa. Amma akwai wasu suna nan ko amma na kirki. To Allah sa suna nan tare da mu na kirki. Wanda ba na kirkin kuma Allah mana maganin sharri. Wallahi daga Indiya aka gaya ma ki ɗauko yan su da bokaye. Haka ne ko? Wallahi kamar da wani lokaci da aka yi aka dinga ɗauko karuwai daga Indiya. Wato kowane abu ne na sharri sai an ji an ɗauko a Indiya. An ɗauko ƴan rawa da mawaƙa daga Indiya. An ɗauko karuwai daga Indiya. An ɗauko bokaye daga Indiya. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ko yan Najeriya ba ku da abin kanku? Wato Allah ya tsare. Ina jin Boko Haram ma daga can suka ɗauko. Guru Maharaji ko? An ɗauko Guru Maharaji. Akwai wani da ya zo nan a wani wai shi Guru Maharaji. Ya zo Jos wata rana ko? Ya kai shekara 20 da wani abu. 30 ko? Yawwa, tun kafin yana na a Ibadan. Wai shi Guru Maharaji. Indiya, Indiya, bakar fata, bakar fata.
Turancin Bayaraba, Bayarabe, turancin Indiya, Indiya, haka za ka ji shi. Gashi na barbara yan yawo. Dan Kano ne ko? Amma an samu wata NDLEA nake tsammanin da ta mamangare shi wani lokaci. An ce wata mata ce, wato ya zo airport. To ita fa dama tana jin haushin sa, mai aƙida ce, musulma ce. Ta san ba mutumin kirki ba ne. Shikenan ya zo, ana ce mata ai Allah ne shi, shi wane ne shi, annabi ne shi, waye. Ta ce wannan ne, ya ce eh. Shi ne da ya zo da kaya kawai, ta ce ya zo da ƙwayoyi. Ta dinga ci ƙasa airport, yana ce ina ta sorry ma. Ya ce all good what you are doing, Almighty Allah allow me to do it. Ta ce yes, yes, all but ta sake gano. Yes, yes, thank you, thank you ma. Ya ce, ta ce very nice. Sai ta sa takalmi irin mai wata gurje shi. Sai ce sorry ma, sorry ma. Sai ta sake I think say you are Almighty Allah. Ce no, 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 all this. Masiyasa 'yan Najeriya ne ga rashin hankali masu. Kowa kawai sai ya wutar da hankalin ko Guru Maharaj. Dan Allah ka ji magana ma akwai guru hakan buka muka. Na ya kuɗi yake da ba shari ba ne, tun da tarawa ke dan shari ne sai ya tara kuɗin ai. Allah ya tsare. Allah ce fa in tawallai, idan suka juya baya, kai wa'azi suka kiyar da, fa kul ka ce a haka ne, hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Shine ubangiji al'arshi mai girma, rabbul mashriqaini wa rabbukum rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Idan baka san shi ba, shi wannan wanda muke wa iyyaka nasta'in, wanda muke neman taimakon sa ɗin nan, shine rabbul mashriqi wal maghribi, ubangijin mahudar rana, ubangijin mafadar rana, la ilaha illa huwa, ba bauta da gaskiya sai shi. Fattakhidhu wakila, ku riƙe shi zama muku mai agaji. Fattakhidhu wakila. Wa iyyaka nasta'in. Da faɗin Allah ce qul huwar rahman amanna bihi wa alayhi.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Qul da ya musu in ba ku san shi ba, shi da wanda muke neman taimakon nan, wa iyyaka nasta'in, huwa rahman, shine dai Allah mai rahama, wanda rahama ta talliba kowa duniya da lahira. Amanna bihi, mun yi imani da shi, wa alayhi tawakkalna, gare shi muka dogara. Jama'a, lokaci yayi. Sai gobe ma ƙarasa insha Allah. Allah ya nuna mana.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز